Wannan aiki ana yin sa ne wato dan fathu abwabir rizqi da kuma sadadud dain, wato ƙofofin arziki su buɗe, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka samo duk wani abu da ka san tsuntsu yana ci, ko menene wanda tsuntsu zai ci. Dawa ne, gero ne, masara ne, shinkafa, alkama da shauransu. To ba wai ina nufin ka samo su duka ba, a'a, ka sami wanda ka samu a ciki. In dawa ka samu, falillahil hamdu. Idan gero ka samu, falillahil hamdu. Idan masara, wanda ka samu, gwargwadon yanda zaka ba su. Zaka iya samun ya danganta da yawan wanda zaka ba. Suna da yawa, gwangwani ɗaya, gwangwani biyu, ba a iyakance ma ba. Sai ka samu. Idan gwangwani zaka bayar, to kenan zaka samo gwangwani bakwai, don kwana 7 zaka yi kana aiki. Kullum ka ba da gwangwani ɗaya. Kullum ranar in kayi aikin sai ka je ka ba su gwangwani ɗaya. Wannan aiki ana yin sa ne wato dan fathu abwabir rizqi da kuma sadadud dain, wato ƙofofin arziki su buɗe, sannan kuma idan bashi ya wa mutum katutu, in bashi ya maka katutu ka rasa yanda zaka yi ka biya, to ana yin wannan aikin dan biyan bashi. Kuma ana samun nasara da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Da farko, idan ka samo waɗannan abin da ka samu, muƙaddara dawa ka samu da ita za ka yi amfani, sai ka samo ta gwangwani bakwai, sai ka ɗaure ta da leda ɗauri bakwai. Ranar Lahadi misali nake badawa, ana iya farawa koyaushe, to ƙaddara ran Lahadi za ka yi aikin. Ranar Lahadi sai ka ɗauko ƙulli ɗaya, sai ka juye ta a cikin wani faranti ko wata roba, sai ka juye. In ka juye, sai ka ɗauko ka kawo ta dab da bakinka, sai kai bismillah, kuma ka zama kana da alwala, kai alwala. Sai kai bismillah, sai ka karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa bakwai kowane iri. As-salatul Ibrahimiyya, salatul fatih, salatu sabiq, ga sunan dai, salatan tunajjina da shauransu. To ƙafa bakwai sai ka tofa. Idan ka tofa, sai ka karanta ayar mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ka je ka nemi tafsirin ayar, zaka ƙara gane muhimmancin aikin. Ban san bidiyon ya tsawo. Wannan aya tana cikin suratu Ali Imran nake zato, ina kokwanton ko Baƙara ko Ali Imran, amma dai na fi ganin suratul Baƙara. Tana cikin suratul Baƙara aya ta 261, 261, aya ta 261. To sai ka karanta ta ita wannan aya, kana tofa a cikin wannan dawar. Zaka karanta adadin sunayen Allah 99, 99. To sai ka tofa. In ka tofa, sai ka kuma yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa bakwai, sai ka tofa. In ka tofa, sai ka je ka ba wa tsuntsaye su ci, ka watsa musu, ko tantabaru ko tsuntsaye, sai ka ba su. To shikenan. Sai gobe ma haka, jibi ma haka, tsawon sati ɗaya. Ka ɗau niyya biyan bashi ne ko buɗe ƙofofin arziki, zaka sha mamaki insha Allah. Allah ya dacar da mu. Wassalam.